Salamu alaikum jama'a, ana ta biyo ni inbox game da maganar Muhammad Sani, suna tambaya akan cewa ya ƙarin bayani a game da abin da ya faru. Gaskiyar magana, abin da ya sa zan yi wannan clarification din shine saboda mutane suna ta cewa mun ɗauke shi mun kai shi India. Gaskiyar magana, ba mu kai shi India ba. India shi ya zo da batun India, saboda muna cikin tara masa kuɗi, ba mu tara, mun tara sama da 800,000 da wani abu, ba bai dai kai miliyan 1 ba. Sai ya zo ce a cikin campaign ɗin da ake already an yi contacting ɗin shi, wani ɗaya daga cikin yaran Kashin Shatima, PA na Kashin Shatima, ya gan shi, ya ga wannan campaign, kuma ya ce gaba ɗaya ma duk a bar komai, a daina da wani tara kuɗi, shi zai ɗauki nauyi. Dalilin haka muka tsaye da campaign ɗinmu. In za ku iya tuna, muka ɗauki kuɗin muka bashi. To duk ya tsara abubuwansa cikin hikima, cikin wayo, irin dabararsa ta banza, saboda yanzu kaga ya duk dabarar ga ƙarshen ta nan. Ya tsara zuwa visa, ya gaya mun yau sun zo interview din visa da kyawa, yake kira na ya ce min gobe ina an sa rana ma an daga, har da wani sa rana fa an daga tafiya. Ni har yanzu ban yarda an yi tafiya ba. Maganar gaskiya, ta yiwu an yi, amma maganar gaskiya, na neme shi ya zo min da hujjar tafiya Indiya, har yanzu bai bani ba. Ko da hoto ne ma da aka ɗauka a Indiya, ko referral, ko duk bai bani ba. Amma bisa gaskiya, bisa trust, saboda kafin mu fara campaign ɗin nan da muka fara, mahaifinsa, tare muka yi NYSC da mahaifinsa, ya kira na waya ya ce ya ji ƙoƙarin da ake yi akan Sani, Allah ya saka da alkhairi. Kaga wani ban ga dalilin da zai sa in yi doubting ba. So ba da wani doubt yana da rashin lafiya, saboda idan da ina da ita, ai sai da aka fi shekara ɗaya ko shekara 2 ma muna biyan kuɗin dialysis. Ni ban san ko nawa, iya nawa na biya ba. Ni ɗin nan ban san ko sau nawa na ba da kuɗin dialysis ba. Turo ce za a yi wata ran ma ya turo mun voice note, kuka yake yi. In na ji tashin hankalin kukan nan, wayyo Baba Yakubu, ina cikin haka dole ina gamawa, ina kafin gama ji ma na tafi app ɗina inda zan yi transfer, na tura kuɗi. Kuma abokana da yawa ya san su, ya yi linking up da su, duk sun bayar. Ƙannena yanzu Dr. Ibrahim Musa, su ma duk sun babbashi, ana bashi. A nan wani ya ce min ya ba da 50,000 a wannan watan, kuma yana shirin ƙara turawa. To ya yi building case na tausayi. Mu ko musulmai ne mu daman. Ko lokacin da aka yi case ɗin Zara Mansur, ai na taɓa cewa idan zaka hanya ɗaya da zaka kware ni, ka cuce ni, ka zo min da batun irin wacce na saba, irin waɗannan. Ka zo da irin wannan, to lalle lalle zaka kware mu. To ya kware mu, domin hanyar da ya zo da ita ya yi creating, wasu sun samu doubt, amma mu gaskiya ba mu samu ba. A doubt din sai daga baya muka samu, da wasu da suka zo suna neman su taimake shi ke guguje musu. Daga nan ne muka fara bincike a kai. Last week na kirawo abin nan, na kira shi a waya, ya ce min yana shiga asibiti, domin ni ya yi blocking ɗina fa a cikin layi wannan ɗin shi biyu, account ɗinsa biyu, ɗayan ya yi blocking ɗina, ba na gani. A wannan yake wanda yake mu'amala da ni ba ya fiye sa komai ba, sai mutane sun yi sharing sai nake gani, sai in je in ce a'a, haka haka. Wata rana in ce ya kira ni. So abin da ya yi kenan, sai na kirawo shi, sai ce min yana shiga, an masa aikin hanji, kaza kaza kaza. To Allah ya sauke. Na ce an jima zan kira ka. Da na ƙara kira, na ƙara kira, bai ɗaga ba. Can sai wajen magariba sai na ji shi akan babur ana ta kuwa gudu da shi, wanda yake wannan halin fa. Sai ce min ai an sallame shi daga asibiti ne, zai tafi gida, kaza kaza. An ce to in ka je gida mai magana. Bayan magariba na kira shi, na sai na kirawo Dr. Ibrahim, muka conference call. A wannan conference call din ne asirin sai tono. Dr. Ibrahim da yake shi likita ne, cewa ya ma aiki, ya ce, sai ya faɗi sunan physician, not a surgeon. Sai ce a wani ai ba physician ba ne, ya za ka yi ka ce ya yi ma aikin hanji, ta ina zai ai a ya fara kama kame shine ya duba ne kaza ka ci. To shikenan, yanzu je ka kai video call, nuna mana scar ɗin. Na jira shi, sai ya video din sai ya katse, wai yana nuna network ne. Sai ki ai Baba Yakubu, network ɗin nan is bad, kaza kaza. Shi to kaga inda nake so da kai, ka je kai bidiyon ko ya yake ka turo mu. Bai turo mun ba.
Ya kasa tura. Daga baya na ce masa zan fa yi posting, domin ni kaga dai ni kai wa ni kaɗai ta mutu, amma wallahi ba zan bari ka cuci jama'a ba. Domin idan na bari an samu zalunci. Na yi aiding, na taimaka. Na ce zan yi abin nan going public, sai turo min da wasu excuses ɗinsa. Sai na ce to kaga Indian ma da ka faɗa ban yadda ka je ba, ka bani hujja. Bai bayar ba. An na ba shi har zuwa yau bai ba. Mana ce to yau zan yi going public, zan gaya mutane abin da ake ciki. Kuma wallahi na faɗa mutane ne duk da ba na son yin wannan abun, amma na gaya musu ne saboda idan da ma na aminta cewa ba zai ci gaba da yi a inbox ba, wallahi da na bashi. Amma na tabbatar muku da cewa wallahi bawan Allah nan zai ci gaba da bin mutane inbox yana gaya musu, tunda already an yi building a saki din mutane cewa bai da lafiya. To gaskiyar magana, ni a yanzu ban yadda dama ya wata rashin, in yayi rashin lafiya ba ta kai inda i kai ta ba. Saboda haka wannan duk creation ɗinsa ne, ya yi scamming mutane. Amma dai ina roƙon mutane kada wannan ya sa wai a ce wai ba za a taimaki mara lafiya ba. Wallahi za mu ci gaba da taimaka mara lafiya iya mu, amma dai daman ba tun yanzu ba muna scrutinizing yadda al'umma suka lalace, sun sa yanzu za ga mutum ko ya biyo ka inbox ya ce ma bai da, yana da wani hali, za ka kana ta damu, kana ta tambayoyi. Sai mun ta tambayoyi, wannan tambayoyin ba san yin su muke ba, saboda al'umman ce ta mai da kanta haka, ana ta samun mutane suna yin irin wannan. Kai ta tambayoyi, wata ran ma ka ƙi, wani ma ka share. Duk wannan ne dalili. Wallahi akwai yarinya da ta riƙa karɓar kuɗi a wajena, ta ce su marayu ne, na riƙa bata, ta ce a Kaduna take. Wata ran ta turo min baba ta Abuja ba lafiya, na ce kawo kawo min wannan ɗin. Da na ga abin nata yawa, na ce kawo min takardar abin nan ɗin. Wallahi da tashi na tura Dr. Ibrahim, sai ya ce wannan ai takardar ba takardar asibiti ce, ƙarya ne. Na tura mata, ce ke haka ke scammer ce. Na tura mata, daman scamming ɗina ki da abin da kike faɗa min ku ba marayu ba ne, ƙarya. Inna lillahi, ta turo min da wani inna lillahi, wallahi daman wani ne ya rubuta musu bai kyauta musu ba, ya cuce su. A ce kawai tun daga nan ba ta ƙara yin magana ba. Haka suke. So jama'a ya haƙuri, abin da ya faru abu ne mai damuwa, abu ne mai tashin hankali. Ni ma na ji zafin abin nan, amma dai a yi haƙuri, kada a ce a gaba ba za a taimaki kowa ba saboda wannan abin ya faru. A ƙarƙari dai, wanda suke yin irin wannan abin dole sai sun ƙara tashi a tsaye wajen kafin a yi ɗin a ƙara binciken mutane komin gaske su, domin wannan ya koya mana darasi gaskiyan magana. Allah ya kyauta.